Muke ko ina ya zamanto da iyayenmu mata, da ƙannenmu mata, da yayyenmu mata, da yan uwanmu mata, mu ci karenmu ba babbaka. Kwankwasiya ta mata ta maza.
Na ji sakatare na lokal gamman Bagwai da Shanono, ko na lokal gamman ko na jam'iyya, yana ba ni awa 48 in zo in janye kalamai na kan cewar lokal gamman ɗinsu tana sai da taki ₦25,000.
Na namu, na namu, ku taho, ku taho, ku taho, ku taho. Wannan mulkin da albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina shawa matan nan guda biyu da mai gadon zinari ta Wudil. Tau yaƙin aihu karatun da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya fitar da ke bai fitar da banza ba.
Babu wani dalili da zai sa muna ji muna gani wani mutum ya zo ya zalunci ko ya cuci jama'a, musamman masu neman nasu a siyasar Najeriya ko ba a siyasa, mu ƙyale shi, a wata jam'iyyar mu ƙyale shi, to ko a jam'iyyar mu yake ko waye, sai mun taka ma birki.
Ɗanɗano jiran rabo kenan a cikin shirin Karta Sankar na wannan lokaci, ku dakace mu. Mai sauraro, barka da wannan lokaci, barkanmu da saduwa a cikin shirin Karta Sankar, shirin da kan baiwa 'yan Najeriya maza da mata damar faɗar albarkacin bakinsu game da yadda ake tafiyar da harkokin siyasa da sha'ani na mulki da wakilci a matakai daban-daban, kamar yadda yake kunshe cikin kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999. Mu kuma a matsayinmu na kafar yaɗa labarai da dokar ƙasa ta yarda mu yaɗa domin ku masu sauraro, amma ba tare da cin mutunci ko ƙage ko yarfe ko cin zarafin mutum ko ƙungiya ta fuskar ƙabilanci ko addini ko harshe da makamantansu. Sunana Nura Hassan Bature da ke riƙe da akalar shirin a halin yanzu. Bari mu yaye labulen shirin da batun da shugaban majalisar wakilan ƙasar nan Tajudeen Abbas ya sanar da janye ƙudurin da ya gabatar na samar da dokar hukunta masu tayar da hargitsi da waɗanda suke ƙin rera taken ƙasa, wanda ya gabatar a zauren majalisar. Wannan matakin na zuwa ne bayan lamarin da ya jawo cece-kuce da zazzafar muhawara ga 'yan Najeriya, musamman ma matasa. Matasan sun yi zargin cewa ana ƙoƙarin ɓullo da dokar ne domin murƙushe duk wani yunƙuri na zanga-zanga bayan da zanga-zangar matsin rayuwa da al'ummar ƙasar suka gudanar a farkon watan nan na Agusta. Shugaban Majalisar Wakilan na Najeriya Tajudeen Abbas ne ya gabatar da dokar a ranar 23 ga watan Yuli, inda ƙudurin ya tanadi hukunce-hukunce ga mutanen da aka kama da laifin zagon ƙasa ko tayar da hankali ko alaƙa da wasu ƙungiyoyi da aka haramta. Wani ɓangare na dokar ya tanadi cewa duk mutumin da aka kama da laifin yin karan tsaye ga zanga-zangar ababen hawa ko datsa hanya ko ƙaƙaba dokar zaman gida ko yin tattaki ba bisa ƙa'ida ba ko kuma wasu abubuwa masu kamanceceniya da hakan, zai fuskanci taron naira miliyan 2 ko kuma ɗaurin shekara 5 a gidan gyaran hali. Hakanan wani ɓangare na ƙudurin dokar da ya ja hankalin al'umma shine duk wani mutum da ya lalata wani tambari na ƙasa ko ya ƙirera taken ƙasa ko yake ƙoƙarin lalata wurin ibada da nufin haifar da rikici ko ya yi wa gwamnati ɓarna ko ya aikata laifi, hakan zai sa ya biya taron naira miliyan 5 ko zaman gidan gyaran hali na shekara 10. A cikin sanarwar ta janye ƙudurin dokar, wadda ta samu sa hannun mai taimakawa shugaban majalisar wakilan kan yaɗa labarai Musa Abdullahi Krish, ta ce ya janye dokar ne bayan tattaunawa mai zurfi da masu ruwa da tsaki da kyawun la'akari da halin da ƙasa take ciki. Sanarwar ta ƙara da cewa Honorable Abbas ba zai taɓa goyon bayan duk wani mataki da zai illa ga zaman lafiya da haɗin kan al'ummar ƙasa ba. Zanga-zangar dai da wasu matasan ƙasar nan suka gudanar a cikin watan Agusta da ya rikide zuwa rikici a wasu jihohin ƙasar nan, yunkurin da hukumomi suka yi na killace masu zanga-zanga a keɓaɓɓen wuri a babban birnin tarayya Abuja da Legas ya janyo takaddama tsakanin masu zanga-zanga da jami'an tsaro. Hakan nan hatsaniyar da ta faru bayan mutane sun tare hanyoyi da tattaki a wasu biranen kamar Kano da Kaduna ya haifar da takaddama da ake zargi ta janyo asarar rayuka da dukiyoyi mai yawa.
Gwamnatin tarayyar Najeriya da gwamnatocin jihohi sun cimma matsaya akan bawa jihohi wa'adin wata 3 kafin su tsame hannunsu daga lamuran ƙananan hukumomi. Hakan dai ya biyo bayan damuwar da jihohin suka nuna game da bawa ƙananan hukumomi 'yancinsu nan take, saboda tasirin da hakan zai yi kan albashi da kuma wasu abubuwan da suke tarayya a kai. Wannan dai na nufin ya zama dole ƙananan hukumomi su jira har nan da watan Oktoba kafin su fara samun kuɗaɗensu kai tsaye. Gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya ya shaidawa manema labarai cewa daga cikin abubuwan da aka tattauna yanzu an baiwa jihohin da ba su yi zaɓen ƙananan hukumomi ba damar su yi zaɓen, sannan wannan doka ta fara aiki ne domin idan aka ce an fara ba wa ƙananan hukumomi kuɗaɗensu inda ba a yi zaɓe ba, wa za a ba kuɗaɗensu kenan? Baya ga ba jihohi damar gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi, za su kuma kawo tsare-tsare domin akwai abubuwa sannan kuma akwai haɗaka a ciki a tsakanin jihohin da kuma ƙananan hukumomin, kamar yadda ɓangaren ilimi wato hukumar SUBEB da ɓangaren lafiya ta matakin farko da sauran batutuwa da gwamna Inuwa Yahaya ya shaida. Gwamna Yahaya ya ce kuma suna fatan zuwa watan Oktoba jihohin da ba su yi zaɓe ba sun yi, sannan kuma dokar sai ta fara aiki. Masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na ganin bawa ƙananan hukumomi 'yancin gashin kansu kawai zai iya kawo ƙarshen matsalar Najeriya, saboda su ne suka fi kusa da jama'a kuma suka fi sanin matsalolin da yake addabar mutane. Sai dai wasu na ganin su ma suna da nasu laifuffukan wanda ke da alaƙa da zargin cin hanci da rashawa, ko da yake sun sha musantawa. A nan kuma gwamnatin jihar Kano ta ce ɓata gari da suka afka babbar kotun jihar yayin zanga-zangar tsadar rayuwa sun kwashe takardun tuhumar da ake tsohon gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje kan cin hanci da rashawa. Ganduje ne shugaban jam'iyyar APC na ƙasa mai mulkin Najeriya a yanzu, bayan ya mulki Kano na tsawon shekara 8 a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC. Abin takaici ne a ce wasu maƙiya Kano sun ɗauko hanyar wasu masu lalata gine-gine, gine-ginen tarihi da zummar kare tsohon gwamna Ganduje da iyalansa daga shari'a cin hanci da rashawa, a cewar gwamna Abba Kabir Yusuf lokacin da ya kai ziyara a wannan Laraba. Gwamnatin Kano ƙarƙashin jam'iyyar NNPP na tuhumar Ganduje da matarsa Hafsat da ɗansa Umar da wasu mutane biyu bisa zargin karkatar da biliyoyin kuɗaɗe a lokacin mulkin su. A wata sanarwa da kakakin gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, ta ce ta ƙara da cewa masu zanga-zanga sun lalata kusan kowane ɓangare na kotun da ya janyo asarar sama da biliyan 1 ta hanyar sace kayayyaki da ƙona motoci. Yanzu kuma bara mu tsunduma da'irar siyasar Kano, farawa da Aminu Gurgu Mai Filo na jam'iyyar PDP, wanda ya ce yana nan akan bakarsa game da wasu ƙalubalen siyasa da ya akan yadda ake gudanar da ƙananan hukumomi a jihar Kano, da yake shi ɗin ɗan jam'iyyar PDP ne, amma a cewarsa gaskiya ɗaya ce.
Na ji sakatare na lokal gamman Bagwai da Shanono, ko na lokal gamman ko na jam'iyya, yana ba ni awa 48 in zo in janye kalamai na kan cewar lokal gamman ɗinsu tana sai da taki ₦25,000. To wataƙila yana da tsutsa kunnensa tana da matsala, amma ɗauki magana kai gaban ɗanti ya kunna, wataƙila shi zai fi fahimtar abin da ake magana. Ba na inkarin akan abin da na faɗa. Lokal gamman Bagwai da Shanono ba nan kawai ba, 44 lokal gamman muna da intelligence report wajen nusar da gwamnati wajen aika-aika ko sa 'yan uwa da abokan arziki ko 'ya'ya akan harkar gwamnati. Da ku muka zargi tsohuwar gwamnati na cusa 'ya'ya da abokan arziki akan harkar gwamnati da ba da kwangiloli. Wannan gwamnati in za ta ba da kwangiloli, muna zargin ba gidan talabijin ko rediyo ko jarida ake buga tanda ga kwangila inda za mu bayar, ga inda za a bayar. Ana zargin kama karya a wannan gwamnatin. Kai na ɗauka sakataren nan zai ce wannan takin da Aminu Gurgu Mai Fulo ya faɗa, garin buɗis mai argus, takin su mai kyau ne, wanda ake zargin Bola Tinubu ya bayar. Bi misali zargin da aka yi buhu 1000 an cutar da gwamna kafin ya kai ga nose kan cewar an mai da shi buhu miliyan 1 kan cewar takin nan nasu mai kyau ne. Na ɗauka sakataren nan zai wa gwamnatin nan gata, zargin da ne na dala miliyan 5 ina aka saka, ina aka aje, an ciwo bashi, zai ce ƙarya nake. Saboda haka mun zargi tsohuwar gwamnati da gada wannan gwamnatin bashin sama da biliyan 300. Na ɗauka wannan sakataren zai wa wannan gwamnatin gata dangane da naira biliyan 5 garatuti da Aminu Gurgu Mai Fulo ai faɗa kan cewar an fitar za a ba ma'aikata, amma aikin ya dakata, a zo a ɗora a ci gaba.
To idan sakatare ne na lokal gamman Aminu Gurgu mai fulohi ya ce a riƙe muku giran ɗinku, ba ni ba ne, ɗan jam'iyyar ku ne, Kawu Sumaila ne. Saboda haka yace ba ta saba bindiga a ruwa domin tsatsa ne na Malam Ibrahim Shekarau. Shi ne ya haifar da duk Najeriya lokal gamman a basu kuɗin su ba tare da an kai ruwa rana ba. Shugaban gwamnatin nan da ya tsuguna ya haifi wannan gwamnatin shi ne ya kafa tarihin da ya wawure kuɗaɗen lokal gamman 44 a Najeriya, da ya ce ɓeraye 44 wanda ɓeran ɗinka guda ɗaya. Na ɗauka wannan sakataren zai wannan gwamnatin gata dangane da ta kauce abubuwa wanda wacce gwamnati ta yi ba daidai ba.
Aminu Gurgu Mai Fulo ɗan jam'iyyar PDP a nan Kano ya gusa ya bar mu da ɗan miji Suya Sport Gora Madobi, shugaban kwamitin Kwankwasiya Media Forum na ƙananan hukumomin Kura, Madobi, Garin Malam, wanda ya dawayya yana kwarzanta wasu gwanayensa a tafiyarsu ta Kwankwasiya.
Na farko muna gode wa Allah, muna gode wa Injiniya Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, muna gode wa gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf da suke ƙoƙarin su ga sun ɗauko mutane masu amana wanda suke riƙe musu amana. Da wannan muke tabbatar da cewa musamman idan muke wannan zagaye mai albarka a matsayin ciyaman na Kwankwasiya Media Forum, wanda muke taya mai girma jagora Injiniya Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso aiki da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf aiki. Yau mun shiga ƙaramar hukumar Garin Malam, mun tabbatar da cewa wannan vice chairman Nura Tasu Uya da Kwari ya riƙe amana mai girma jagora da mai girma gwamnan jihar Kano.
To me kawo waɗannan kalamai, ɗan miji Suya Sport?
Ina so in tabbatar ma Nura abubuwa ne a buɗe a harkar nan, ba wanda muke tsoro, saboda duk wani vice chairman na jihar Kano 44 local government babu wanda yake Nura Tasu Uya da Kwari aiki. Aikin mai girma jagora da aikin mai girma gwamnan jihar Kano shine taimakon al'umma, taimakon 'ya'yan talakawa. Saboda haka ina mai tabbatar wa da al'ummar jihar Kano da mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf da mai girma jagora Injiniya Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Nura Tasu Uya da Kwari dama mutum ne matashi, matashi na matasa, wanda yake ƙoƙarin ya ga ya taimaki 'yan Kwankwasi, ya taimaki al'umma. Yau in kashe ƙaramin hukumar Garin Malam, mazaɓa 10 da take Garin Malam, duk inda kake gani a mazaɓan nan ba inda bai shiga Nura Tasu Uya da Kwari ya taimaka al'umma ba. Ina mai tabbatarwa mai girma gwamna da mai girma jagora irin su Nura Tasu Uya da Kwari su ne ya kamata a ɗauki matsayi babba a basu domin ba su ci amana mai girma gwamna ba.
Za a iya cewa ɗan miji kamar Nuran nan ya ganka.
Ina so in tabbatar ma Nura ba haka bane. Kai ka san harkar nan duk wanda i daidai zamu ce yayi daidai, inda ba a daidai ba zamu ce ba a daidai ba. Saboda haka Nura Tasu Uya da Kwari vice chairman na ƙaramin hukumar Garin Malam ya yaban ayaba mai ne, saboda ina mai tabbatar ma ka je ka gani tun lokacin da aka ce an bashi vice chairman a ƙaramin hukumar Garin Malam yake abubuwa na alkhairi wanda yake dama shi tun da yake tsarin Kwankwasiya shi sani 44 local government da Nura Tasu Uya da Kwari aka je ya ɗauko kuɗin shi na kasuwanci ya kai tsarin Kwankwasiya. Kuma irin su Nura Tasu Uya da Kwari dama mutum ne matashi, matashi na matasa, shine wannan an ɗauki matsayi babba an bashi. In Allah ya so ya yarda 2027 kafin 12 zai kawo ƙaramin hukumar Garin Malam da wata local government ma da ke kusa da Garin Malam da ikon Allah.
Dan Miji Suya Sport Madobi na jam'iyyar NNPP ya kai aya, sai muka karɓi bakuncin Sani Lawan Jingau, hadimi a gidan Dr. Nasir Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC, wanda yake ƙalubale ga wani babban jami'i na gwamnatin jihar Kano wanda ya ce ya ci moriyar ganga ya da kauranta.
Babu wani dalili da zai sa muna ji muna gani wani mutum ya zo ya zalunci ko ya cuci jama'a, musamman masu neman nasu a siyasar Najeriya ko ba a siyasa mu ƙyale shi, a wata jam'iyyar mu ƙyale shi, to ko a jam'iyyar mu yake ko waye sai mun taka ma birki, domin muna cikin jama'a kuma aikin jama'a muke. Dalilin da yasa nake kawo wannan magana shine tsohon PPS Alhaji Bala, wanda yake mana PPS kuma sannan ya chief of staff, bayan ya gama amfani da mu a ƙarshen lokacin mu ya gudu ya bar mu ya je ya faɗa Kwankwasiya. Yanzu ya je ya sa mutane a gaba yana so sai ya zalunce su, ya danne su, ya kuma ha'ince su. Mutanen nan talakawa ne. A daidai lokacin da ake magana babu abin yi, babu abinci, sun je sun nemi gona abin kure, sun bi ka'ida a matsayin su 'yan ƙasa, an ba su dama, sun saka dukiyarsu, sun ciyo bashi, sun sa a nan gurin. Amma shi lokaci ɗaya sama ta ka zo ka tirsasa lalle lalle sai sun kwashe gonarsu, sai ka shuka taka. Wannan ba ƙaramin zalunci bane ba. Garin neman haƙƙin su har kana zuwa ana barazana, kana ɗibo ma'aikata ana tsaya a bakin gonan nan, hatta kai ma kana iya ɗauko lauya, alƙali a zo bakin wurin nan ana zara ido, ana wasu barazana cewa za a raba wasu da aikin su, za a hana wasu abincin da sai kawai iyalinsu. To a wannan jihar Kano duk wanda ya ka ƙaryarsa ta sha ƙarya. Mu muna ji muna gani ba za mu ƙyale shi ya sha a siyasance da mu'amalance ba, muddin dai magana gaskiya, constitution ake bi, tsarin mulki ake bi, kuma kowa a ce yana da allo, ba za mu taɓa ƙyale kowa ba.
Sani Lawan Jingau, anya wannan kana da hujjojin faɗar wannan kalamomin?
Usman Bala yana jina kuma mutane suna jina. Idan da ƙarya a ciki ya ɗauki duk matakin da zai ɗauka. Mun ci abin da ya zalunci ne, abin da ya ha'inci ne, abin da ya naƙas ne a Kwankwasiyan ma ɓata ta zai. Domin me? Idan irin waɗannan mutanen su suka tara a Kwankwasiyar, ashe bayan baki biyu da 'yan Kwankwasiya suke da shi, ashe akwai mafaka ta Azzalumai da masu cin dukiya da dunduniyar mutane a jihar Kano. Mu jihar Kano mun faɗa ba zuwan ta muka, a cikin ta muke, a cikin ta aka haife mu, iyayenmu da kakanninmu. Duk mutumin da ya ce mana kule cas sai mun ce mace.
Ko dan zafin barin jam'iyyar taku ne ya koma jam'iyyar NNPP kuma har yau samu ta goma shi a jam'iyyar, shi yasa ka shigo kana wannan kalama?
Maganar jam'iyyar NNPP ai ta zama tarihi a jihar Kano. Maganar ta da zamanto cewa ta ƙungiyar amai da lashewa, baka ji jiya abin da suka faɗa ba? Ana magana cewa yan jam'iyyar NNPP wanda aka ba wa rukon ƙananan hukumomi an tabbatar musu da cewa idan zaɓe ya zo za a sauke, za a ɗauko waɗansu wanda ba su aka ba riko ba. Su baka jiya me aka ce ba? An da an ce an rushe wannan maganar na kai zai iya ɗora. Wannan ba amai da lashewa ba ne? Ba ka jihar Kano ne kwanaki Kwamar Abdulsalam ya zo ya faɗi zancen na yara, zancen da bai sani ba, zance ya kage shi ya faɗe shi akan Nuhu Ribadu. Ba ga ƙasa da awa 24 ya zo ya ayala shi a
An ce kyan babba magana biyu.
Magana biyu in babban Legas ne, amma in babban hakika ne kafin ka furta sai ka tauna, ka ciza, ka hura, ka hanga, ka hango da shekarunka, in dai ba shekaru ne da kai su a Legas ba. Magana kai magana ka lashe da baka tabbatar ba. Alhaji ya ka kwantar da hankalinka, muddin muna cikin jihar Kano ba wani dan Kwankwasiya kowa shi ba tsoro muke ba, ba zuwa bin ofis din wani muke ba, ba maki Allah muke wani ba. An yi da mu za mu karɓa, an bai da mu ba za mu karɓa. Amma mun APC kuma muna cikin APC kuma muna kare APC. Shi yasa muka gode Allah da Allah ya sa Tinubu ya ɗauko buhunhuna na abinci dubun dubata ibawa kowace jiha, har da jihar da ake adawa, wato jihar Kano. Kanan da aka ba mu dubun dubata buhunhunan shinkafa, amma masu mukaman gwamnati suka ɓoye, kamar yadda lamba hudun jihar Kano abincin da aka kawo marayu da gajiyayyu ya ɗauka ya ɓoye a lungunsu a gidansa da ya mai su to wanda bai zo ya kawo talakawa, sai da Allah ya kaddara dubun dubata ta tono. Makaranta ya ce wai nan gurin makaranta ce, wanda suke shugabannin Islami sun ce babu list ɗinsu a cikin wannan makaranta. Sannan yan unguwa sun fito sun karyata, sun ce ba su san wannan a matsayin makaranta ba. Stansa ne ya ɓoye abincin talaka. Allah ya tona asirinsa kamar yadda Allah zai tona asirin NNPP shiga ta 2027.
Kizar Sani Lawan Jingau ke da wuya sai ga Sharfaddin Rijiyar Lemo wanda ya ƙara wa daɓansa makuba ta hanyar ɗinka wata riga babu wuya a wani salonsa na ƙalubale irin na siyasa.
Na zo in yi wa mai girma gwamna godiya akan abin ayyukan alkhairi da yake yi, sannan kuma mai girma gwamna, dan Allah dan Annabi a waiwayi wa'inda suka taya wa'inda aka ba mukami, su ma a waiwaye su su ji daɗin demokuraɗiyya ɗin nan, saboda yawa wasu ana ba su ba sa taimakon wa'inda suka sha wahala da su wajen kamfen, ba sa taimakon su, kansa kawai suka sani.
Wannan riga ce kamar ba wuya ake kake ɗinkawa.
Shi ma mai girma gwamna ai ya fi ni kunne, saboda gwamnati kunnuwa ne da ita. Akwai wa'inda an ba su mukamai ba sa taimakon wanda suka taya su wahala.
Kamar dawa dawa?
Ai ba sai na kama suna ba, wanda nake yi ko kuma wanda suka yi din duk sun sani, sun sani, saboda duk wanda ake taimaka ita ai duk wanda ya wannan ɗinka ai bakin da ya ci ba ya kamata ya gode.
To ai ana kallon wannan rigar wani ba zai gane da wa kake ba, amma kuma a siyasa ai ya kamata a ji wane wannan.
A'a, wanda suke ko kai dan jarida yanzu kana aikin jarida, akwai wanda idan kuka tafi da shi ka ɗauke shi ya taya ka ya riƙe maka jaka, kawai ku tafi da shi sai ka bar shi da yunwa. Dan jarida kaga ai ba zai ji daɗi ba.
Kaga baka da hujjar da aka zo ka ce ba a taimako kenan.
A'a, ban gane ba a taimako ba. Kai kanka gashi ma na yi misali da kai dan jarida, ka tafi da mutum ya riƙe maka jaka, kun je kun mai bi wani wajen da kuka je kun shiga riski irin naku na siyasa da ake shiga, kuma ku dawo kun yi guje-guje an gama an dawo kawai sai ka sayi ruwa kai kaɗai ka sha, kai ba za ka bashi ba. Ta siyasa tana biya, kuma mai girma gwamna yana ƙoƙari sosai. Ai duk wanda yayi aka yaƙi da shi, idan an zo rabon ganima ya kamata a bashi ya san an yaƙin nan da shi. A zo kawai ka zo ka zauna ka zama ɗan kallo kenan.
Sharfaddin Rijiyar Lemo kenan wanda ya jifa a kasuwa kuma ba a san inda zai fada ba. Ya hatta ma kuma sai ga Yakubu ɗan gawan Jingau wanda ya shigo yana hasashe irin na siyasa game da waɗanda ya kamata a sa a gaba su jagoranci wasu daga cikin ƙananan hukumomin Kano a zaɓen ƙananan hukumomin da yake tafi a watan Oktoba.
Muna roƙon jagororinmu kuma muna roƙon al'ummar ƙaramar hukumar Gwale kamar da suka ce suna buƙatar Mojo Abubakar Mojo, mune masa fatan alheri. Kuma al'ummar ƙaramar hukumar Gwale Mojo suke goyon baya, Mojo suke so, kuma Mojo ne zai iya yin yare irin na su Baffanyo na su Abdullahi Abbas, domin Mojo dan mutanen Warure, Mojo dan ƙaramar hukumar Gwale, Mojo dan ƙaramar hukumar Malam Aminu Kanan Kano.
Ya haɗa Mojo da wannan takarar bayan ga wasu wanda suka fi cancanta ana kallon yanzu kawai sai a ji ɗan gawan ya shigo da wani Mojo.
To shi bai cancanta ba, shi fa yi shugaban ƙaramar hukuma na riƙo, kuma shi muke fatan alheri. Ba zan gushe ba sai na tafi Kumbotso na fi Iroja, ba zan gushe ba gani ga Hajiya Sadiya Icen Kabari ogan Ogan oga caucau ogan ɓoye Nasarawa da ikon Allah, dodon Abdullahi Abbas, dodon Abdullahi Umar Ganduje, dodon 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 ogan boyen Kwankwasiya, ogan ɓoye maganin Gandujiya, ogan boyen jihar Kano, alfarmar Sayyidina Muhammadu Rasulullahi, kai ne shugaban karamar hukumar Nasarawa. Ba zan gushe ba sai na koma municipal KMC, tushen birni, mai sarki, mai gidaje, mai motoci, Bashir Sanata, bijahi Annabi Muhammadu, kai ne shugaban karamar hukumar birni.
Ana kallon duka irin waɗannan, an ce idan an baka mukami ka riƙe, ka bar wasu sababbin su ma su zo su ɗanɗana, amma kana duk wannan kana riƙon ma wanda suka riƙe ƙaramar hukumar a matsayin na riƙo, amma wasu na kallon kamar a bar wasu su ma su zo su ɗanɗana.
Zancen bara ya wuce, sai na bana. An ce ka ce to yanzu an saki takunkumi, ko wanda i kan toma ko wanda bai kan toma ba zai. Yanzu a cikin waɗanda na faɗa, mutum huɗu na faɗa fa. Na ce Mojo, na ce Nafi Roja, na ce Bashir Sanata, na ce Ogan Boyi. Duk ciki waye wanda i kan toma? Sai Mojo. Shi kuma Mojo, al'ummar ƙaramar hukumar Gwale sun yadda. Sai kuma Wudil, Wudil mace mai kamar maza, Bilkisu mai gadon zinare, ita ma muna mata fatan alheri alfarmar Sayyidina Muhammadu Rasulullahi, ita ce shugaban karamar hukumar Wudil zababbiya a 2024 nan. Ba zan gushe ba sai na tafi dan daɗi. Ka san mu on round ne, mun iya zagaye zagaye, mun iya kwane-kwane. Gari local government, ita ma mace mai kamar maza, mune mata fatan alheri alfarmar annan Muhammadu. Daga mace makiya za ki zama shugaba kamar da ta Wudil za ta zama shugaba. So muke ko ina ya zamanto da iyayenmu mata, da kannanmu mata, da yayyenmu mata, da yan uwanmu mata, mu ci karanmu ba babbaka. Kwankwasiya ta mata, ta maza, ta masu ci gaban jihar Kano, mu ne musu fatan alheri alfarmar annan Muhammadu. Waɗannan yan biyar ɗin ko yan shida ko yan bakwai ko yan masu abin alheri su za su zama zababbun shugabannin ƙananan hukumomi a jihar Kano.
Da alama ba Yakubu Ɗangawan Jingau kaɗai ke shauƙin wasu su zamo shugabannin ƙananan hukumomi ba a jihar ta Kano, ita ma shugaban ƙungiyar Maburgi ta ƙasa Sadiya Dauda Icen Kabari da wannan batu ta shigo, ko da yake ta kai kora irin ta siyasa ga wasu jigajigan jam'iyyar APC.
Na namu na namu, ku taho, ku taho, ku taho, ku taho. Wannan mulkin da albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina shawa matan nan guda biyu da mai gadon zinari ta Wudil. Tau yaƙin aihu karatun da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fitar da ke bai fitar da banza ba. Al'umma annabi za su amfana. Aisha ita ma ɗan daɗi, ita ma muna mata kyakkyawan fata ta zama ciyaman zababbiya da albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san mata akwai tausayi.
Ga ƙaramar kuma ki ta Dala kawai sai ki tafi kuma wasu ƙananan kuma.
Dala ban tantance su ba tuku. Ni har yanzu kan toma ma ban gane ina yake ba.
Kan Dala.
A hasken Dala mutumin ina ne, amma inda Madina take, inda annabi yake nan kake. Ba zan tsallake tafi Kwara State ba. Magana ce cikin magana. Har yanzu ban tantance, wallahi na tantance wanda za su yi ma al'umma aikin shi ya tantance, na tantance ya cancanta, zan zo in tallansa ko ba ko biyar. Bari maka ta yan Nijar ya ce ko ba ko biyar, kana fahimta ta ko za mu zo mu yi tallansa. Wai na ga wata takarda tana yawo social media ta goggo, dan Allah dan annabi masu gani su zuba ido, su gwalo ido, su sa gilas, in sun ga Sadiya Dauda Icen Kabari an taba bani a zo hukuma ta zo in biya, dan gaskiya abin yayi yawa.
Daman kin taɓa zuwa ake cewa.
Ni Sadiya Dauda Icen Kabari kar nake kallo ba me yi in banda Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka bani rabona ni rantsi bana wannan jan kafa, ban ce kuma ɗebi kuɗin al'umma. Ke yanzu saboda Allah nan mata ban san su da imani. Haba goggo, haba goggo, goggon talakawa, ashe ba goggon talakawa ba ne. Gyara musu zama kike tsaf. Wayo Allah ta Jos a ruwa. Na ce su daina cewa ka ce duk wanda ya ce ka aro riga za a kai shi kotu. Na ce su daina cewa haka. Telan ne ko telan makawu kake kai ma ɗinke ke ma riga babba. Yanzu saboda Allah ka dubi darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun tala bai aiko ka ba. Baba mai iban dalolin talakoki bai aiko, goggo mai akan da yawa ba ta aiko ka ba. Kai da bai wuce dan ganin ido ba ake san maka. Wa aike ka dan Allah amma fa irin ta siyasa. Allah ya tsare.
To ana kallon ai shine mai magana da yawan jam'iyya, za a idan ya zo ya magana ai ba wani abu
Da shi da ba ka san lami kamar ka ɗaura ruwa ne baka sa magi ba kawai ka kada kuka, sunansa lami, sunansa hoti ho irin ta hoti ho irin.
Da kalaman Sadiya Dauda Icen Kabari muka kawo ƙarshen shirin na Karta Sankar na wannan lokaci. A madadin 'yan uwa abokanan aiki, Hauwa Abubakar Sadiq, Ismail Suleiman Sani, Kamil Nasir Kabara, Anas Ɗan Salma ya kasai, dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin shugaban sashen siyasa na Muhasa Rediyo Halliru Adamu Gwangwazo, ni da na shirya na gabatar, Nura Hassan Bature, nake fatan za ku ci gaba da kasancewa da mita 92.3 a zangon FM Muhasa Rediyo, da Hausa muke magana.